على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 27 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahihul Bukhari a cikin wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar gadon ƙaya, Kano, Najeriya. Muna kitabun tafsir, tafsir suratu at-Tahrim. Za mu tashi tafsirin ayar wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Malam ya ce wannan babi ne da yake faɗin Allah ta'ala lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi zance na sirri tare da wasu daga cikin iyalinsa ko wata daga cikin iyalinsa. An faɗi wace ce wannan matar, za mu yi bayani. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta ba da labari akan zancen da annabi ya yi da ita na sirri, tunda ba a so ta bayyana zancen, amma ta bayyana. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana zancen ga annabi, ya bayyana masa cewa ai zancen da kake ɓoyewa kai sirri ai ya bayyana, an je an yaɗa magana. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, ya sanar da wani ɓangare na wannan zance ga Hafsa cewa yaya aka yi an zantar da ita zance, ta je ta yaɗa wannan zance. Wa a'rada an ba'd, wani ɓangare kuma ya kau da kai saboda karamcinsa da haƙuri. Falamma nabba'aha bihi, yayin da annabi ya je ba ta labari, ai maganar da muka yi da ke kaza kaza kaza, kin je kin faɗa wa wance. Qalat man anba'aka hadha, sai ta ce wa ya gaya maka wannan labari? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Annabi ya ce Allah al-alimu mai ilimi, al-khabir mai ba da labari, shine ya sanar da ni. So wannan aya tana nufin nuni akan manzo Allah ya keɓanci wata daga cikin iyalansa, ita ce na Hafsa. Wataran ne annabi ya keɓance zance da matarsa na Hafsa. Menene zancen da ya yi da ita na sirri? Cewa ya haramta wa kansa Mariyatul Qibtiyya, ko kuma ya haramta wa kansa shan zuma da aka ce yana sha a ɗakin Nana Zainab. To amma yayi ne a matsayin sirri, ya ce gashi in gaya miki ma ba zan ma sake yin kaza ba. To duk lokacin da aka ce magana ce ta sirri, to kenan ba a so a yaɗa zancen. In an ce magana sirri ne, ba a so a yaɗa zancen. To ka san mata, ita na Hafsa sai ta ɗauki zance ta je ta gaya na Aisha.
Aikin jikin jima manzon Allah ya ce wannan zumar ma da yake sha a ɗakin Nana Zainab ya daina. Ko kuma Mariyatul Qibtiyya baiwarsa, mahaifiyar Ibrahimul Mu'azzam, shi ma annabi ya ƙaurace mata, baya ci ba ita yanzu. Ita na Hafsa da kyakkyawan niyya ta yi, saboda tana zaton cewa ba wani abu ba ne dan annabi ya gaya mata magana, kuma ta keɓance na Aisha ta gaya mata. Ashe hakan ba a so. To shine Allah ya nuna masa cewa ai wannan magana da kai ta sirri da wata daga cikin matanka, ai zancen ya fashe, ya bayyana. Shine azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana masa cewa ga abin. Azharahu ay atla'ahu. To shi dan gatan Allah ne, ai ko da an yi abin a ɓoye bai sani ba, Allah kuma maɗaukakin sarki sai ya sanar da shi ta wata hanya, ai kaji kaji ga abin da ya faru. Ya sanar da Nana Hafsa, wasu matan kuma bai sanar da su ba, kuma ba dole ba ne sai ya gaya wa kowa, tunda sirri in an ce sirri ne ai ba sai an gaya wa kowa da kowa ba, bai zama ma sirri ba kenan. To wannan kenan. To wannan sai malam ya kawo mana hadisi din da fassara mana ayar. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال سمعت عبيد بن حنين قال سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول أردت أن أسأل عمر رضي الله عنه فقلت يا أمير المؤمنين من المرأتان اللتان تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فما أتممت كلامي حتى قال عائشة وحفصة رضي الله عنهما قوا أنفسكم وأهليكم har zuwa ƙarshe. Aliyu ibn Abdullahi al-Madini shine malamin Imam Bukhari, Sufyan ibn Uyayna, sai kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sai ce Ubaid ibn Hunain ya ruwaito daga Ibn Abbas ya ce na so in tambayi Sayyidina Umar ibn Khattab akan wata aya. Ibn Abbas ya ce sai da na shekara ban iya tambayan Umar akan wannan aya ɗin ba saboda jin nauyinsa da kuma kwarjininsa. Sai da muka je aikin hajji wata rana muna ƙoƙarin dawowa, faƙultu sai na ce da shi, ya amiral mu'minin, waɗanne mata ne guda biyu da aka ce tazaharata sun taimaki junansu, sun haɗa kai da wance da wance akan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine tazaharata ala rasulillah ai ta'awanata. Su wane ne waɗannan matan? Kamar ya suka taimaki juna suka haɗa kai akan annabi, sai da suka sa ya haramta wa kansa Mariya baiwarsa matarsa, sai da suka sa ya haramta wa kansa shan zuma a ɗakin Nana Zainab. Su biyu ne waɗannan matan a cikin matan annabi suka yi wannan shiri, suka yi wannan planning ɗin. Ibn Abbas ya ce ban ma gama tambayar ba Umar kawai sai ce ai Hafsa ne yarsa da kuma Aisha yar Abubakar. Waɗannan su ne mata guda biyu da suka haɗa kansu akan annabi suka sa yi wannan abu. Ya ce Aisha wa Hafsa. To kenan kaga Ayat hadisin ya nuna mana waɗannan matan guda biyu su ne suka yi wannan abu. Allah ya ce idan wa in tazahara alaihi ko fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina. In ma sun hadu sun haɗa kai akan annabi, sun nuna kishinsu da wani abu da annabi ya yi da matan da Allah ya halatta masa, to fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Allah shine majibincin al'amarinsa da Jibrilu da mu'minai kuma salihai. To sai Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kalmar sagat daga sagautu ne wa asghaitu, miltu, karkata shine sagat. Litasgha, kamar yadda a cikin suratul an'am, litasgha, litamila kenan. Wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Sai mala'iku kuma bayan wannan su ma za su taimaka masa, shine zahir, aunun tazaharuna wa ta'awanun. Imam Mujahid ya ce ku anfusakum wa ahlikum, ma'anarta usu anfusakum, ku yi wa kawukanku wasiya ya ku mutane, wa ahlikum da iyalanku, bi taqwallahi, da jin tsoron Allah, wa addibuhum, kuma ku yi wa kawukanku, ku yi wa iyalanku ladabi, ku ladabtar da su. Naka da ya ce in tatuba ila Allah, wannan tatuba alif din alifu tasniya ne. In mutum ɗaya ne tatubu, in biyu ne tatuba, idan da yawa ne uku ya sama tatubu. Da haka kenan su biyu ake nufi, Nana Hafsa da Nana Aisha, shine in tatuba. Jawabu sharɗin shine faqad sagat qulubukuma, lalle zukatanku ko biyu sun karkata. Ma'ana faqad wujida minkuma ma yujibu tauba, lalle a tattare da ku akwai abin da ya wajabta muku tuba, shine kun karkace, ba ku yi ikhlasi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akan son abin da yake so da kuma ƙin abin da yake yi. Kun nuna kar yayi abin da Allah ya halatta masa saboda kishin ku na mata. Wannan aya jan kunne ce ga waɗannan iyalai guda biyu, Allah ya yarda da su. Yace sagautu da asghaitu miltu kenan. Da Allah ya ce wali tasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah ay litamila. Ana mana magana akan kalmar saga din ne. Wa in tazahara kuma na yi muku bayani, fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine mai taimakon annabi kuma mai agaza masa akan duk abin da wani ɗan adam zai iya yi masa, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma shine mai bashi labarin komai. Da Jibrilu, a wannan shugaban mala'iku ne gaba ɗaya, da sauran muminai. Malamai suka ce wa salihun mu'minina, fassara ana nufin Abubakar da Umar da kuma sauran sahabbai, duk suna tare da shi. Amma dai Abubakar da Umar ɗin babanku, baban Hafsa, baban Aisha, ku sani ko kun yi wani abu to iyayenku suna tare da annabi kuma suna taimakonsa. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, Kuma mala'iku bayan haka kuma suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tuzahiruna aunun, tuzahiruna wa tu'awinun, suna taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال سمعت عبيد بن حنين يقول سمعت ابن عباس يقول أردت أن أسأل عمر عن المرأتين اللتين تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فمكثت سنة فلم أجد له موضعا حتى خرجت معه حاجا فلما كنا بظهران ذهب عمر لحاجته فقال أدركني بالوضوء، أدركني بالوضوء، فأدركته بالإداوة فجعلت أسكب عليه الماء ورأيت موضعا فقلت يا أمير المؤمنين من المرأتان اللتان تظاهرتا؟ قال ابن عباس فما أتممت كلامي حتى قال عائشة وحفصة. Irin wannan hadisin ne muka karanta, amma Imam Bukhari ya kawo mana shi da ƙarin haske. Humaidi shine Abdullahi ibn Zubair al-Makki, malamin Imam Bukhari ne. Sai Sufyan ibn Uyayna, shi kuma malaminsa, sai kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sai Ubaid ibn Hunain, sai maganar Ibn Abbas ya ce shekara guda na yi, kamar yadda na muku bayani satin da ya wuce, saboda kwarjinin Umar, shekara guda suna tare suna gari guda, kwarjinin shugaba, duba daraja Abdullahi dan Abbas, amma ya kasa buɗe baki tambaya kawai yayi tambaya, wallahi bai iya ba, saboda girmama Umar da ilimi da Allah ya bashi da shugabanci. Yace yana so ya tambayi Umar wai waɗanne mata ne anil mar'ataini allataini tazaharata. Yanzu kaga a nan ina so ku gane, ai kaga ai larabci ne Qur'ani ko, kuma dai Ibn Abbas ai balarabe ne. Yanzu kaga ashe ya nuna Qur'anin bai zai gane shi ba sai an yi masa sharhi da bayani. Wannan yake nuna mana ashe sahabbai ma sun nemi taimakon fassarar Qur'ani da hadisi, an ganar da su meye ma'anar Qur'ani ta hanyar karanta musu hadisi. Yanzu in dai tsurar Qur'anin ne, kaga yana nuna cewa za a iya karanta Qur'anin kuma akwai wani abu na bayani da ake buƙata, dole sai annabi ya yi bayani. Kai ba annabi ma, sahabbai ma sai sun yi bayani. To yaya wani zai zo ya ce a riƙe Qur'ani kawai, Qur'ani zalla? Kai kaga bata ne wannan, taɓewa ne. Allah ya ganar da 'yan bid'a, Allah ya fahimtar da su, Allah ya sa suna da rabo, saboda halaka ce wannan ba ƙaramar halaka ba. Mutum ya wayi gari yana ƙauracewa hadisin annabi ba ƙaramin bala'i ba ne, babu masifar da ta wuce wannan. Ƙaryata duk abin da annabi ya zo da shi a ce ƙarya ne, ƙararrafa ba wani ɓoye-ɓoye. Yanzu maganar Isra'i da Mi'raji, annabi ya yi Isra'i da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan linuriyahu min ayatina, ayoyin mu da za mu nuna masa. Kaga wani zai tambaya ce menene ayoyin nan? Sai annabi yayi bayani a hadisin Isra'i da Mi'raji. Ya ji sama ta farko ya haɗu da annabi kaza, ya je sama ta biyu ya haɗu da annabi kaza, ya je sama ta uku ya je kaza, ya je kaza. Duk wannan labarin waɗannan 'yan bid'an sun ƙaryata, sun ce ƙarya ne. Kaga wani ai faɗa da addini ne. To abin tausayi jahilan da suke bin su, jahilai shine abin tausayi. Wanda yake da rabo Allah ya rubuta masa albarka da dacewa ba zai bi wannan tunanin ba. Eh, wani abu ma akwai nauyi a faɗa. Annabi ya yi bayani ya ce ga abun nan ka zo ka ƙaryata. To kun ga wannan ai shine abin da 'yan bid'a ya kamata su yi magana su ce ba su yadda ba an ci mutuncin annabi, da gaskiya ne a gabansu.
Da gaskiya ne, da Allah ne a gabansu. Amma da yake fitina suke nema da neman tada hankalin mutane, sai su je su kama wani abun da babu shi, su ƙirƙire shi. Kuma abin da suke da'awar an yi ɗin, su suna yin sama da haka. Yanzu ɗan bid'a da yake cewa komai Allah ne, yanzu wanda yake da wannan aƙidar yana cewa komai Allah, aka shekaru ba ana jin su suna faɗa, kuma ƙarar su fito su ce komai Allah ne, suna duk ba su yi laifi ba. Komai fa Allah ne, mutum ya ce komai Allah, komai Allah ne. Ɗan bid'an da zai buɗe baki ya ce waliyinsa ya fi annabi, duk gashi a rubuce a littafan suna faɗa a karatukansu. Duk wannan ba zama sun yi laifi ba. Sai wani malami na sunna idan ya yi bayani akan wani abu, wai dole sai an liƙa masa an ce kaza yake ne. Kuma Allah ya kama su daidai lokacin da suke ƙoƙarin liƙa sharri wani daga cikin malaman sunna, sai ga wani ma ya je ya hauka da ta fita kowa ma tsabar hauka. Shi ya ɗauko dabba ma ɗungurungun ma dabba ma cikin dabbobin ma da fi kowa rashin hankali, raƙumi, ya sifanta manzon tsira da raƙumi. Ka duba mutanen na rashin tsoron Allah, sun yi shiru da gwamnatin da su ɗin duk sun yi shiru an zuba shi, wannan ba laifi ba ne. Daga nan duniya ta gane cewa waɗannan mutanen fitina suke nema, ta da hankali suke nema. Kuma ba su sani ba in suka tada hankalin ba wanda zai iya zama a cikin ƙasar gaba ɗaya. Kuma 'yan bid'a sun manta ba wanda ya isa ya hana wani ya bauta Allah da fahimtarsa. To ba ga wani ma hadisan yake zagi ba gaba ɗaya, ko ba kama ne hadisan ba yake kira ya rugurguje su gaba ɗaya. Maganar annabin dai an ƙyale shi kuma. To sai malami Ahlus sunna zai zo ya karatu ya sharhi ya bayani, a yi ƙoƙarin a twisting a murɗa zancen a ci ga abin da yake nufi. Wai dole wai sai an masa ilzami a ce wai ga abin da yake nufi. Allah ya bayyana gaskiya yi. In dai za aiki da ilimi to za a zauna lafiya. In dai za aiki da ilimi, duk wanda ya sake wata magana nan gaba a kawo littafi a sa a yi bayani. Ilimi kawai, ba wani shirme da wani zai zo ya wata magana sai ya zo ya kare kansa da ilmance. Haka za a tafi. In ku ba a yi haka ba to wani abu ake nema, fitina. Allah ya mana maganin dukkan fitina, kuma Allah ya sa mutane su ta gane sunna. Dama haka rayuwar take, akan gwagwarmaya ne, ƙarya da gaskiya sai an yi ta faɗa. Mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajalmudi sakhrin hatta wasailu min ali. Haka ake a faɗi a tashi, a faɗi a tashi. Amma dai ita gaskiya tana bayyana, kuma duk wanda Allah ya rubuta masa rabo da dacewa to za ga an faɗi gaskiyar yana fahimta yana ganewa. In dai za a yi aiki da littafi a yi bayani, to Ahlus sunna bai da kunya wallahi. Yawwa, wallahi ba alfahari muke ba, wallahi ba ma faɗa mutane abu da ka. Malaman Ahlus sunna wallahi ba sa gaya mutane mafarki ko ƙarya. Duk abin da malamin sunna ya faɗa wallahi a cikin littafi ya karanta, littafin da duniya ta yadda cewa littafi ne na ilimi. Shikenan, wanda ya karatu bismillah, wanda bai koma gefe zai ta zage zagensa. Kuma ita gwamnati tana da hankali, yanzu lokaci ne na karatu na ilimi, kowa ya zo ya kare kansa da ilimi, ba da jahilci ba, ba da rashin hankali ba. Allah shi ganar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya raba mu da fitina, Allah kuma ya sa sunnar annabi ta ɗaukaka ta fita kowa. Ya ce sai da na faki Sayyidina Umar, na samu wani bigire, mun zo wani wuri Zahran, Marar Zahran ake sunan wurin, tsakanin Makka ne da Madina. Suna masu dawowa, sai Umar ya ce wa Ibn Abbas yana so zai je dan kama ruwa. Sai ya ce adrikni bil wudu'a, kawo mini ruwan alwala.
Alwadu'a bi fathil wawu, ruwan alwala, alwadu, alwudu'u yin alwalar, alwadu'u ruwan alwala. Yace na je na ɗauko ruwa na kawo mai. Wannan ya nuna Ibn Abbas yana yi wa Umar hidima kenan. Ibn Abbas yana yi wa Umar mai hidima. Yanzu ina zuba masa ruwa yana yin alwala, sai na ga wani bigire da zan iya yin tambaya a lokacin da yake zuba mai ruwan alwalan. Shine ya ce bari ya maza maza ya tambaye. Shekara guda bai iya tambayansa ba, sai je zo yana sa mai ruwan alwala ya tambaye shi. Shi ya amiral mu'minin, su waye waɗannan mata? Shine sai ya gaya masa wance da wani. Babu qauluhu ta'ala asa rabbuhu in kunna an yubdilahu ko an yubaddilahu a wata qira'a azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Wannan babi ne da yake magana akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai canja manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in har ya saki matansa, in har matan annabi suka bari annabin ya sake su, to fa an yubaddilahu azwajan khairan min kunna, sai Allah ya canja masa wasu matan da suka fi ku alheri. Wannan Allah yana nuna musu cewa shi fa annabi yana da gata ne, kuma Allah mai yi masa abin da ya ga dama ne. Kuma duk abin da aka ce asa daga Allah, asa kuma aka ce Allahu, kun ga nan asa rabbu, asa min Allahi wajib ne. An gane ko? Allah zai yi ne, ba wai tsammani ake zai ko bai zai yi ba, a'a tabbas Allah zai yi wannan abu. To amma nan sharaɗin in ɗallaka kunna, adamu wuqu'u shart, sharaɗin bai auku ba, shi yasa ai bai canja masa ba. Da ko ya can, da sharaɗin ya faru na sakin matan, da annabi ya saki matansa, to da ku sai Allah ya kawo masa wasu matan sama da waɗannan. A duba matsayi irin na manzon Allah, Allah ya fito yana masa yaƙi cewa in kuka yi wani abu annabi ya sake ku, to za a kawo masa waɗanda suka fi ku. Kaga wannan jan kunne ne sosai. Muslimatin, matan da suke masu tabbatar da musulunci, musulmai, mu'minatin, masu imani, masu ikhlasi, qanitatun, masu da'a. Qanitatun ana nufin ta'iatun, ta'ibatun masu tuba daga zunubi, abidatin su kuma masu bauta, mata ne masu bauta wanda umarnin annabi daɗinsa suke ji. Allah ya ba su umarni su biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauke shi a matsayin biyayya gare shi, bauta ne. Sa'ihatin masu yawan yin azumi shine sa'ihat, ko kuma masu hijira, duka ana iya fassara shi sa'ihat. Sayyibatin jam'i ne na sayyib, zawarawa a in yana so, wa abkaran da kuma ma 'yan mata, duk zaɓin da Allah yake so, ai annabi yake so, Allah zai bashi. Sayyibatin wa abkara, zawarawa da 'yan mata, duk irin matan da yake so. To amma ba su yi ba, sai suka faɗaka, suka ci gaba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa da'a. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawarin zai masa aure, zai aura masa bazawara a gidan aljanna.
Wannan bazawar ita ce Asiya matar Fir'auna. Asiya imra'atu Fir'aun. Wani alƙawari ne na Allah kamar yadda ya zo a riwayar Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir daga Buraida. Wa'ada Allahu nabiyahu fi hadhihi al-aya, Allah ya alƙawari ga annabinsa zai aura masa hatta zawarawa din. Asiya wata mata ne mai tsoron Allah, matar Fir'auna. Tunda Fir'auna yana wuta, sai Allah ya girmama ta, ya ɗauko ta ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata budurwar ma da Allah zai ƙara masa a aljanna, ita ce Maryam bintu Imran. Nana Maryam ai bata taɓa yin aure ba, to mata annabi ne a gidan aljanna. A nan me yasa Allah ya fara ambatan sayyibatin wa abkara a cikin ayar? Ai kaga Allah ya ce zawarawa da 'yan mata, maimakon ya ce 'yan mata da zawarawa, wanda ai an fi ai son 'yan mata akan zawarawa, ko wacce bata taba aure ba da wadda ta bare. Suka ce eh, babu wani mamaki a ciki, saboda sai da Asiya, ita bazawarar Asiya, sai da ta yi zamaninta, ta sha lokacinta rayuwa da Fir'auna, sai da ya wuce sannan aka halicci mana na Maryam. To tunda Allah ya alƙawari zai aura masa zawarawa da 'yan mata, wai bayan ma na nan duniyan fa matansa su sani cewa akwai wasu matan da Allah ya tanada masa, manyan mata da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. To zamanin Nana Asiya matar Fir'auna shi ya fara zuwa, sannan sai Nana Maryam. To shine Allah ya ce sayyibatin Nana Asiya wa abkaran da Nana Maryam, wato mahaifiyar Annabi Isa kenan. An gane ko? Yawwa. Ko kuma fassara ta biyu, me yasa Allah ya ce sayyibatin wa abkara? Sai ya ce ai saboda duk matan annabi da ya fara aura ga baki ɗayan su zawarawa ne. Shi annabi bai fara auren budurwa ba, bazawara ya fara aura, in banda Nana Aisha, ita ce karamar matarsa, ita ce budurwa kadai. Dan haka dan Allah ya ce sayyibatin, daman a nan duniya matansa zawarawa ne alaihi salatu wassalam, suna na Khadija, na Zainab, na Hafsa, duk zawarawa ne, duk sai da suka yi aure. Ka duba hikimar Allah, sai ya tara masa duk masu aure sai da suka taɓa yin aure. Aisha ne kaɗai budurwa, duk matansa 13. To kaga dan ya ce sayyibatin wa abkara, kaga ai babu damuwa, tunda a nan duniya ma zawarawan ya tara alaihi salatu wassalam, sai kuma Aisha ita kaɗai. Abu na uku aka ce kuma daman a duniyan ma a cikin matansa wacce tafi kowa ita ce Nana Khadija, kuma bazawara ce. To kaga ya masa maintain wannan falala ɗin kenan. A duniya manyan mata cikin matan duniya matan annabi, a matan annabin wacce tafi kowa ita ce Nana Khadija. Don haka wannan sayyibat ɗin an nuna falala irin ɓangaren suna na Khadija kenan. Sannan kuma sai da ya fara auren Nana Khadija kafin ya auri Nana Aisha. To wannan kenan. Wannan shi hikimar gabatar da sayyibatin wa abkhara. Akwai wani hadisi da ake faɗa, amma hadisin da'ifi ne, mai rauni ne, dan faɗe shi saboda ilimi nan gaba ko mutum ya ji shi, cewa daga Ibn Abbas ya ce wata rana annabi ya shiga wajen Nana Khadija, shi Ibn Abbas kenan, dab da za ta rasu, dab da za ta rasu sai ya ce ya Khadija, idza laqiti dara'iraki, idan kika haɗu da kishiyoyinki, ta zo za ta mutu kenan, ya ce in kin haɗu da kishiyoyinki a aljanna faqra'ihinna minni salam, Ki ce ina gaishe su. Sai na Khadija ta ce da shi, ya Rasulallahi, wa hal tazawwajta qabli? A'a, ni ne fa farkon matarka, kuma ka ce in na mutu na je aljanna na haɗu da kishiyoyina in ce kana gaishe su, daman ka taɓa yin aure ne kafin ni? Sai annabi ce la, walakin Allah zawwajani Maryam binti Imran wa Asiya imra'at Fir'auna. Ban yi aure kafin ki ba, amma ina shaida miki tun kafin na bar duniya Allah ya mun aure, ya aura mini a Maryam yar gidan Imrana, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Mahaifiyar Annabi Isa mata za ta zama a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma Asiya matar Fir'auna, imra'atu Fir'auna, wanda Allah ya yabe ta ita ma. Akwai kuma Kulsum. Kulsum wannan ‘yar uwar Annabi Musa ce. A wannan riwayar aka ce hadda Kulsum a ‘yar uwar Annabi Musa. Amma wannan hadisin yana da rauni, riwayar Abi Umama ne daga Abi Ala da sauransu. Amma wancan riwayar da muka faɗa ingantacciya ne. Allah shi ganar da mu. Yanzu anan ina so ku lura da wani abu malam. Wato hadisi malam alheri ne a cikin al'umma malam. Kaga yanzu a hadisin ne ya nuna mana matan annabi 'yan aljanna ne. Ka duba wata falala na Khadija, kafin fita mutu tana jinya, annabi ya mata albishir ɗin in ta je aljanna ta yi kaza. Tsabar matsayi da daraja da Allah ya nuna mana na waɗannan bayin Allah. Amma ta ina muka gane? Ta hadisan annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا هشيم عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه اجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيرة عليه، فقلت لهن أسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزلت هذه الآية. عمرو بن عون الواسطي مزون بصراني، هشيم ابن بشير دقا حميد، حميد الطويل دقا أنس، yace Umar ibn Khattab ya bada labari wata rana matan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama suka haɗu saboda kishi, bil ghairati alaihi, kishi. Wannan yana nuna mana duk inda mace take to fa tana da kishi, kuma ba za ka iya raba ta da shi ba. Ku sani abinda daman yana nan to baka isa ka kau da shi ba, sai dai ka lallaba ka yayyafa masa ruwa ku rabu lafiya. Da haka mutum ya zo yana faɗa ko yana sakin matarsa ko yana zage-zage ko yana faɗi ai bala'in kishi ne da ita, ni kishin ki ya ishe ni kaza kaza. Na'am, za ka faɗa, amma duk abin da za ka faɗa ba za ka iya raba ta da shi ba. Su kuma haka Allah ya yi su. Duk inda ka ga rama in ka sa ta a baki sai ka ji tsami. Duk inda aka yi miyar yakuwa to sai an ji tsaminta. Haka ne? Duk yanda za ka yi da jaki sai ya ci kara. Ba za ka iya hana jaki cin kara ba. Duk dukan da za ka masa in dai ya ga kara to kamar kai ne fa da nama. Ina buga muku misali, akwai abubuwa na ɗabi'an da ɗan adam yana da shi, dabbobi ma suna da shi, ba za ka iya raba su da shi ba.
So duk inda ka ga mace sai dai ta ɓoye maka, amma tana da kishi irin nata, kuma kishinta akan mijinta ne. To tunda haka suke, sai a sanya za a rabu da su lafiya, a sisita su. In ka kore ta saboda tana da kishi ka auro wata, wanda za ka je ka auro ɗin ita ma da kishinta ta shigo. Za a zuga ta a ce mata to za ki zo kina ta bauta akan 'ya'yan wata, 'ya'yan da ba naki ba. Kishi ya ɗauke ta, ta yi ta maka mu'amala wanda ke ba mai daɗi ba. To yanzu waɗannan manyan mata ne, su ne fa number one ɗin, ba haka ba ne? Su ne number one. Amma dubi Umar ya ce matan annabi sun haɗu don su yi kishi fil ghairati alaihi. Kuma wanda yake da matsayi ne ake mai kishi ai. Ai ka isa ne ai. Ai ka isa, ai ka kai ne. Haka sai ka lallaba. Umar ya zo ya ce faƙultu lahunna, daman shi Umar shine yake tunkaran matan yake gaya musu gaskiya. In an yi wani abu shi yake shiga gidan annabi ya yi duk abin da zai yi. Har wata rana Umar, Nana Aisha take ce masa, wai kai ka je ka gama da gidanka mana kan. Saboda shine sojan yaƙin gidan annabi. In an yi wa manzo Allah ba daidai ba, in dai mata suka yi, shi zai zo ya yi abin da zai yi. Sarkin yaƙi kenan. Aisha take ce masa, ka je ka gama da gidanka. Wata rana matar Umar ta yi masa ba daɗi, ya fito yana cikin fushi, sai ya dawo gidan annabi kuma ya rufe su Aisha. Sai Aisha ta ce, yanzu nan fa matarka ta koro ka daga gidanka, kai kuma za ka zo gidan wani ka takura mana. Wato abubuwa zai sai haƙuri. Eh, da shi da Umar yake ya ritsa su ya ce, in ma kuka je kuka yi wani abu, kuma ka duba Umar fa akwai yarsa a ciki. Hafsa ai yarsa ce. Ka duba yarsa ce, amma ya hana ta kishin. Duba zafin Umar. Umar fa da itace yake yawo fa, sanda yake buga mutane. Wallahi sanda in kai ba daidai ba sai dai ya kwala maka itace Umar. Amma yau ka duba yarsa na Hafsa, ya iya hana ta kishi a gidan Annabi. Hafsan nan fa ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da baiwa Samariya a ɗakinta, ta nuna damuwarta, ta kuka, ta ce ya za a yi mata haka. ‘Yar Umar ce, kuma itan ce dai Umar ya zo ya tambaye ta ce, wai daman kuma kuna a gidan Annabi kuna sauyin zance har Annabi ya fushi da ɗaya daga cikin ku yini guda? Ta ce tab yi kai. In ji Hafsa, wallahi gashi mun karanta da ku. Dan a nuna maka wai halin su ne ai, ɗabi'ar su ce. Ba yanda za a yi akuya a watsa mata ruwa bata guji ruwa ba. Akuya ba ta son ruwa, ita kuma tinkiya sai ta shiga ruwa ya dake ta, bijimi shi ma ruwa ya dake shi ba damuwa, amma akuya da ta ga ruwa fi fi gudu. Ɗabi'a ce Allah ya yi su, ba za ka iya canja ba. Ka kula da wannan akan yarka, ka kula da wannan akan ƙanwarka, ka kula da wannan akan matarka, ka kula da wannan akan mahaifiyarka. Shi yasa abun tausayi kaga wani yana shiga faɗan uwarsa, mahaifiyarka, wai kana goyon bayan ta faɗan da take da kishiyoyinta, ba daidai ba ne. Zai iya yiwuwa wataƙila mahaifiyarka ta yi akan kuskure, ba za ka hana ta ba, duk tsufanta sai ta yi kishi da babanka akan abin nan. Yau ni abin da ake min a gidan nan an wulaƙanta ni, kun zuba ido, yana ƴan matansa ƴan ƙanana sun zo, ni ba da daraja a idansa, ai matansa su suka dame shi, kamar ita ma matansa ba. Kai ma ka je ka ɗauki zafi, wallahi tallahi abin da babanmu yake a gidan nan ba za mu bari ba, dan me zai zo ya zo ya kaza kaza. Wani fa aure ya ƙara, ƴaƴansa suka yi masa mitin, uwarsa ta ce to, uwarsa ta ce to sai ku zaɓe ni, ko ni ko ku zaɓe ni ko ku zaɓi ubanku da amaryarsa, ni zan shiga duniya, za ku neme ni ku rasa. Tsohuwa ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, yara suka haɗu aka yi mitin.
Aka je aka samu baba, muna da magana. Ya ce me magana ku? Maganar auren da za ka yi ba zai yiwu ba. Ya ce kamar yaya? An hana mutum, an taɓa hana mutum abin da yake so? Bai zai yiwu ba, za a wulaƙanta mana uwa. Ya za a zo a kawo mana kaza? Ya ce a'a, kar ku shiga wannan faɗan, ba naku ba ne. Ku ‘ya'ya ne, kar ku shiga. Su bai zai yiwu ba. Gaskiya ba za su bari a zo a bata wasu rai a ci mutuncinta a gidan nan ba. Daga ƙarshe malam da ya yi auren, cewa suka yi ya tattara ya je ya kama gidan haya, su sun ci gida. Ce gidan nan ba wata baƙuwar da za ta zo gidan nan, wallahi baba. Ya ce kamar yaya? Tsoho yana ta gyare-gyaren ɗaki. Suka ce ba wanda za ka kawo, ka je ka kama haya, ka je can ka ƙare ta. Suka yi ta rikici ba. Yanzu kaga wannan ai jahilci ne. Duk ɗalibin ilimi da yake zuwa makaranta bai kamata ya yi wannan abun ba. Kar ka shiga faɗan da ba naka ba. Kuma kullum kuskuren da iyaye suke yi, ka rinka shiga faɗan babanka da mamanka. In suna faɗa, koma gefe kai musu addu'a Allah daidaita su. Ko ka je ka ba wata shawara, ki haƙuri hajiya, al'amarin rayuwa sai haƙuri, babu ka yi haƙuri. Amma ka ɗauki side kana goyon baya, ka je ka haɗu da mahaifiyarka ana zagin ubanka, to ai ubanka ne. Ko kuma ka ɗauki side ka goyi bayan babanka kana tozatar da uwarka. Wata ta ce ya koya wa 'ya'yansa ba sa ganin darajata. Na ce hajiya ke ba yanki? Ta ce ni na haife su amma ba sa ganin kimata, duk abin da ya gaya mun shine za su yi. Kurakurai malam da kwaɓa da ake a cikin gidajenmu ba kyan gani. Ku gyara. Ilimi amfaninsa aiki da shi. Da ka faɗan manya idan ka gani koma gefe kai addu'a Allah daidaita su. Ka bi hanyar da za ka yi yafa abin ruwa. Amma ka shiga fitina, kai ma ka shiga kishi. Ta fita ta bar gida, an yi mata kishiya ta gudu. Wai 'ya'yan suka haɗa kuɗi suka je suka kama mata gidan haya. Shi kuma uban ya ce wallahi sai ta dawo ɗakinta, ba wani gidan hayan da zai tafi. 'Ya'yan kuma suka ce in ya ga dama ya biyo ta, in bai ga dama ba a san yadda za a yi. Kaga 'ya'ya sun wayi gari su suke sarrafa uba kenan a gidan shi. Wannan ba daidai ba ne, jahilci ne da rashin hankali. Sai dai in akwai zalunci da ya bayyana ƙarara, wannan babu laifi kwa iya yin nasiha. Kuma shi babba in za ka yi masa nasiha kana yi ne cikin hikima. Ba a rufe babba da faɗa ba, ba a gunaguni wa babba, ba a nuna masa ɓacin rai. A'a, cikin hikima ake da dabaru a samu a gama lafiya. Allah sa kuna ganewa. Abu na ƙarshe, surar ƙarshe da za mu tsaya akan ta ita ce tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Malam ya ce tafawut. Menene tafawut da Allah ya faɗa a cikin ita sura? Ita suratu Tabara surar yar Makka ce, tana da ayoyi 30. Tabara, suratul Mulk, ana cewa suratu Tabara, ana cewa suratul Mulk. Tabaraka abin da ake nufi tanazzaha, Allah ya tsarkaka an sifatil wato muhdisin, sifofi daga halittu. Allazi biyadihi mulku, Ubangiji shine mulki gaba ɗaya a hannunsa yake. Bi qabdati qudratihi kenan, gaba ɗaya mulkin duniya da na lahira a hannun Allah yake. Kalmar at-tafawut ana nufin ikhtilaf, wat-tafawutu wat-tafawutu duk abu ɗaya ne, wahid. Min tafawut ko min tafawut a wata ƙira'ar, tafawut ko tafawut a ƙira'ar Hamza da Kisa'i kenan. Kaman ta'ahud da ta'ahud a Larabci. Ta'ahud da ta'ahud, statement da mutum zai rubuta na alƙawari shine ta'ahud ko kuma ta'ahud. Tafawut da tafawut, abinda ake nufi tafawut da tafawut ikhtilaf, samun saɓani. Tamayyaza min al-ghais, Kalmar tamayyazu, tamayyazu ana nufin taqatta'a, an gane ko, min al-ghayz, kamar abu ya tsinke ko ya yanke saboda fushi. Yawwa, ana nufin wato fushin mala'ikun zabaniyawa da suke cikin wuta. Takadu tamayyazu min al-ghaizi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alaha khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Wato wuta kamar ta tsinke saboda fushin mala'ikun zabaniyawa. Allah ya ce sanada uzzabaniya. Su waye ne mala'ikun zabaniyawa? Wasu mala'iku ne su gaba ɗaya ma Allah ya su a cikin wuta suke rayuwa. A wuta. Kai ka shiga wutar ta ƙona ka, su kuma a nan ma suke rayuwa. Su ne suke zama da makatu. In za a bi, in za a tsallake jahannama siraɗi, ba ana bin siraɗi ba, ana tsallakewa, kowa sai ya tsallake siraɗi. Kai ma za ka tsallake, ni ma zan tsallake insha Allah. Da gudu za mu wuce shi da walƙiya insha Allah. Wa in minkum illa wariduha, kowane ɗaya a cikin ku sai ya tsallaka, sai ya bi ta wuta. Za a tsaya, annabi zai tsaya ƙarshen siraɗi yana ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, a kubutan mun da su al'ummata. Wani aka ce kamar walƙiya walayi fat ya wuce. Ƙasan siraɗin wutar jahannama ce. Wani kuma kamar ƙyafta ido ɓal ya tsallaka. Wani kuma da gudu zai wuce, wani kuma da rarrafe, wani kuma da jan ciki, wani kuma zai yi ta tafiya yana farawa zai fada, ba zai iya tsallakawa saboda a duniya daman bai abin kirki ba. Wani zai ta tafiya sai ya je tsakiya ya gaji sai ya faɗo. Duk wanda ya fada kuma dan wuta ne. Wani sai ya je ƙarshe, munafiki kenan, sai ya sunduma. To waɗannan zabaniyawan su ne mala'ikun da suke cikin wutar, suna da makata. Duk wanda zai zo fusgo shi, su fusgo, su fusgo shi, su ta fusgo ka. Duk wanda bai aiki na ƙwarai ba, ba ƙarya a kiyama, wallahi sai sun ciro shi. Wannan abin da nake gaya muku fa yana nan yana jiran mu, zai same mu. Kowa fa ya je ya aiki, wallahi kowa ya gyara alaƙarsa da Allah. Ba ƙarya a kiyama, ba wanda ya isa ya taimake ka in ba Allah ba. To wannan zabaniyawan suna fushi, su ne suke riƙe jahannama. Idan ta yi kauragiya ta yi, su suke controlling ɗinta. Shine Allah ya fushi ya ce sanada uzzabaniya, sai mun kira zabaniyawa. To takadu tamayyazu min al-ghaiz din, min ghaizi zabaniya ce ake nufi. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa jama'a, kaje an zo zubawa tari guda ake zubawa jama'a, a tura su a ce ku tafi wuta. Duk lokacin da aka tsunduma su, sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, masu gadin wutar za su ce kai ku kuma aka yi kuka bari kuka shiga wuta, ku mai wa'azi bai zo muku ba ne? Ku ba a yi muku wa'azi ba ne a duniya? Alam ya'tikum nadhir. Malam ka ji ba wa'azin nan da ba a so a ji shi yau, wa'azin nan da ake gudu, saƙon nan na annabawa da ake gudunsa ba a so. A jahannama in ka shiga wuta sai an tambaye ka alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi da jan kunne a duniya bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir walakin kazzabna. Suka ce a'a, gaskiya masu wa'azi sun zo mana, amma mun ƙaryata wa'azin ne. To kaji me ya ƙaryatawa? Ko baka fito ka ce ƙarya ake yi ba, akwai ma masu cewa ƙaryan ne tabbas. To ko baka fito ka ce ƙarya ake yi ba, ƙin aiki da abin da aka faɗakar da kai, kaji an ce Allah baya so, kaji an ce annabi baya so, ka ƙi aiki da abin da aka faɗakar da kai, ƙaryatawa ne. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, ka ce mun Allah bai saukar da komai ba, kawai suka nuna babu kawai. A sa akwai wanda suke ganin wannan wa'azin da karatu takura mutane ne.
Ana matsanta mutane, a ƙyale mutane su rayu yadda suka ga dama. Wannan marasa albarka kenan. Mutane ya za a zo a matsanta kullum, kuna ta wa'azi, kuna ta abin nan, wayewa da sauran, don me za a matsanta mutane? Duk abin da mutum ya ga dama ba sai ya yi ba. An taɓa rayuwa a ƙyale mutum ya yi abin da ya ga dama, ba za a gaya masa daidai ba? An taɓa haka? Wani a duniya abin da baya so ya ji an fura lasfika a ce jama'a a gyara kaza, a gyara kaza. Yanzu akwai gatan da ya wuce ɗan adam ya wayi gari yana da inda za a rinka tsoratar da shi kiyamarsa? Kai yanzu ka yadda ka rayu inda ba za a tunatar da kai Allah ba? Kai ka yadda wannan mutuwar da bata maka sallama? To wannan shine abin da surar take nufi. Sai kalmar manakibiha, famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a duniya a jawanibiha, ɓangarori na ainihin wato duniya, shine manakibiha. Sai kalmar tadda'un, wa qila hadha alladhi kuntum bihi tadda'un. Tadda'un da tad'una a da'awa kenan, ina fata ana fahimta. Kaman tazakkarun ne da tazkurun, tadda'un, tad'un, tazakkarun, tazkurun, duk abu guda ɗaya ne. An gane ko? Da'awar wani abu, ko ƙaryatawa ko gaskatawa, ko kuma du'a, duk ana nufin at-talab, nema sauransu. Du'a, an ce kafirai a lokacin annabi saboda tsabar ƙiyayya suna ta addu'a wai Allah halakar da annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine Allah ya ce wannan sakayya abin da kuke kasance kuna roƙa masa ne na halaka, ko gashi za ku halaka. Sai wa yaqbidna yadribna bi ajnihatihinna, ana nufin mala'iku ne suna bubbuga fuka-fukansu, shine yaqbidna. Mujahid ya ce safat, kalmar safat ana nufin busutun ajnihatihinna, mala'iku sun shimfiɗa fuka-fukansu ranar tashi alƙiyama. Sai kalmar a nufur, ballajju fi utuwin wa nufurin, lajju fi utuwin wa nufur. An-nufur ana nufin kufur, suna cikin girman kai, wa atau utuwan kabira, girman kai. Nufur kuma kafirci, al-kufur. Shine abin da Imam Bukhari ya kawo a cikin wannan sura, bai kawo wani hadisi ba saboda babu wani hadisin da ya cika sharaɗinsa na shi Imam Bukhari a ƙarƙashin suratu Tabara. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Sati mai zuwa za mu tashi nun wal qalami wa ma yasturun. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.